Jama'a, barka da warhaka daga nan ɗakin watsa labaran duniya na BBC, ga takaitattun labaran da kuma wasanni. Dubban jama'a ne suka jera akan tituna domin yin bankwana ga gawar fitaccen tsohon zakaran duniya da dambe Muhammad Ali. Halin kuncin da suka shiga a Girka ya sa wasu matasa 'yan cirani shiga karuwanci domin samun kuɗin sayan abinci da biyan sauran bukatunsu. Yayin da musulmi ke ci gaba da azumin Ramadan, za mu leƙa wata kasuwar 'ya'yan itatuwa da kayan marmari a Najeriya don ganin yadda al'amura ke tafiya. Yanzu haka ana gudanar da jana'izar fitaccen tsohon zakaran duniya na dambe Muhammad Ali a mahaifarsa Louisville da ke jihar Kentucky ta Amurka. Shugabannin ƙasashen duniya da fitattun mutane da kuma talakawa ne ke halartar jana'izar. Masoyansa sun jefa furanni akan motar da ke ɗauke da gawarsa, kuma dubban jama'a ne suka jera akan titunan birnin domin yi wa gawar tasa bankwana na ƙarshe. Miliyoyin jama'a ne kuma a sassa daban-daban na duniya ke kallon jana'izar ta talabijin. To, Abdullahi Tanko Bala ya bi diddigin abubuwan da suka faru tun farko a yau ɗin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Mutumin da suke kira ƙyauren Louisville, a wajen jana'izarsa iyalai da dangi da sauran abokan arziki duk sun hallara. Bankwana ta ƙarshe inda aka zaga da gawarsa a titunan birnin da ya taso, kuma inda ya gwagwarmaya da wariya a shekarun 1960 a Amurka. A kan hanya a ko'ina sai ambatar sunansa ake yi. Jere a kan tituna mutane ne da rayuwarsa ta yi tasiri a kansu da kuma mutanen da suka san shi a matsayin aboki. Ya rayuwarsa take a matsayin magidanci?
Mutum ne mai barkwanci da hikima. A kullum ina tunanin cewa a ko da yaushe yana da abin faɗa.
I was very sad.
Ina matuƙar baƙin ciki, to amma ya bar abin da zai ci gaba da wanzuwa. Har yanzu ruhinsa yana tare da mu.
Short time. He's still here.
Tun bayan da aka sanar da rasuwarsa, cibiyar da aka sanya wa sunan Muhammad Ali ta zama tamkar wurin ibada inda mutane suke ta yin tururuwa. Na tattauna da abokinsa kuma mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam, Reverend Jesse Jackson.
Rana ce ta baƙin ciki kuma rana ce ta murna. Murna saboda duniya ta amince da karamci da ƙwazon Muhammad Ali da kuma gudunmuwar da ya bayar. Mun yi babban rashi.
Mai yiwuwa shekaru 50 kenan da ya yaƙi da wariya da kuma yaƙin Vietnam, kuma shekaru 50 bayan da ya zama zakaran damben duniya. Mutum ne wanda fa'idarsa ta sha gaban wasanni da kuma siyasa. A yau akwai mutane, yara da manya, a wannan zamani a Amurka da ke begen tsayawarsa kan gaskiya da adalci da kuma rayuwa a bar misali.
To, za ku iya samun wasu bayanan akan jana'izar ta Muhammad Ali da ma wasu labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Wani binciken BBC ya gano cewar matasa 'yan cirani, ciki har da 'yan ƙasa da shekaru 20, suna shiga karuwanci a Athens, babban birnin Girka, domin samun kuɗin biyan bukatunsu. Hukumomin Girkar sun ce yanzu haka akwai 'yan cirani kusan 60,000 da ke zaune a sansanoni daban-daban a duk faɗin ƙasar. Gade Haruna Shehu Tangaza da ƙarin bayani.
Sun yi tunanin Turai a matsayin wurin da za su gina rayuwarsu. To amma an rufe kan iyakoki kuma 'yan gudun hijira kusan 60,000 sun yi cirko-cirko sun rasa yadda za su yi. A birnin Athens, bayan killace sansanonin 'yan gudun hijirar, da yawa suna fama da ƙyar domin samun abin da za su rayu. Wannan wurin shakatawar na Pedion to Eros da ke tsakiyar birnin wuri ne da yara matasa ke fuskantar zaɓin rayuwa da ba su taɓa tsammani ba kafin zuwansu. Idan ka bi hanyar, za ka ga irin yadda ake mu'amala da miyagun ƙwayoyi a fili, da kuma yadda yara maza ke harkar karuwanci ana ba su kuɗin euro da ba su taka kara suka karya ba, wurin da babu doka da oda. Mun haɗu da Ezzat daga Iran, ya ce shekarunsa 25. Burinsa na zuwa Jamus ya gushe, sai dai yana buƙatar kimanin euro 400 domin biyan 'yan fasa ƙwabri su mai da shi gida.
Ba ni da wata hanyar samun kuɗi, saboda haka nake kwanciya da tsofaffi akan euro 5 ko 10.
Yara matasa ana yaudarar su a nan, waɗanda ke musu hakan su ne mutanen da ke nuna cewa za su taimaka musu. Tashin hankali da rashin tabbas suka haddasa kwararar jama'a zuwa Turai. Rufe iyakoki kuma ya haifar da matsin da ya jefa matasa cikin ƙangin rayuwar da ba su da zaɓi.
To, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta zargi rundunar sojin Najeriya Da karkashe mutanen da ba sa ɗauke da makamai a garin Anacha a watan jiya. Amnesty ta ce sojojin sun buɗe wuta akan 'yan ƙungiyar 'yan awaren Biafra da kuma wasu jama'a da ke kusa. Sai dai rundunar sojin ta Najeriya ta ce zargin ba shi da tushe. Sarauniya Elizabeth da sauran 'yan gidan sarauta da fitattun mutane da kuma ɗaruruwan talakawa sun halarci wani taron addu'o'in sallar cika ciki a majami'ar St. Paul's da ke nan London domin taya ta murnar cika shekaru 90 da haifuwa. Za a gudanar da wasu bukukuwan a ƙarshen mako a nan Birtaniya da kuma ƙasashen Commonwealth. A watan Ramadan dai al'ummar musulmi kan yawaita amfani da wasu nau'o'in abinci kamar kayan marmari da dabino da dai makamantansu wajen buɗe baki. Wakilinmu Isa Khalid ya duba mana yadda kasuwar irin waɗannan kayayyaki take yayin da musulmi ke ci gaba da azumin na watan Ramadan. Ga kuma rahotonsa daga Bauchi.
Yin buɗe baki da dabino da kuma kayan marmari dai na ɗaya daga cikin sunnoni masu ƙarfi da ake buƙatar musulmi mai azumi ya yi domin koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malaman addinin Islama ke bayyanawa. Yanzu dai za a iya cewa kakar 'yan kasuwa masu sayar da kayan marmarin da kuma dabino ta yanke saƙa, inda suke samun ciniki ninkin ba ninkin wanda suke yi a gabanin azumin na Ramadan.
A yanzu ina yin kamar hudun da ko zuwa biyar. Tunda da ina yin 10,000, zan iya yin 50,000. Ina yin 20,000, zan iya yin 100,000. Zan yi kamar biyar ɗin da, insha Allah.
To sai dai kuma duk da cewa masu kayan marmari da kuma dabinon na cewa kasuwarsu ta bunƙasa matuƙa idan aka kwatanta da kafin zuwan watan Ramadan, wasu 'yan kasuwar na cewa cinikin da suke yi a azumin bana bai kai na azumin bara ba, saboda jama'a na kukan rashin kuɗi a bana.
Ana wannan azumi na watan Ramadan ne yayin da al'ummar Najeriya ke kukan abin da suka kira matsanancin talauci da kuma hauhawar farashin kayayyaki na masarufi. Kuma wannan ya sauya yadda musulmi da dama suka saba yin sahur da kuma buɗe baki.
A bare ne ke da azumi a gaskiya na kan sai buhun dankali ne, amma bana ma ko kwando ɗaya ban siya ba. Saboda wani gaskiya ba kuɗi har ga Allah. Nakan sayi lemu rabin buhu, nakan sayi kankana kullum, nakan sayi manya-manya ne, amma yanzu ya rage na sayan ƙanana ne saboda da yi mani saboda azumi na watan Ramadan ne sai da aka yi wannan abu.
Yayin da ake ci gaba da azumin na watan Ramadan, fatan da musulmi ke bayyanawa shine a kammala ibadar ta wata guda lami lafiya, kana mahukunta a Najeriya su ƙara ƙaimi wajen kuɓutar da jama'a daga ƙangin matsin tattalin arziki da suke ciki domin samun wadata da kuma walwala. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Bauchi a Najeriya.
To a fagen wasanni kuma an tsaurara tsaro a duk faɗin Faransa yayin da aka fara gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na ƙasashen Turai. 'Yan sanda na sa ido sosai akan gidajen sai da barasa da filayen wasa, kuma suna bincika 'yan kallo. A jiya an kama wasu 'yan kallo biyu 'yan Ingila bayan wani yamutsi a wata mashaya. Tun farko kuma a birnin Marseille an yi artabu tsakanin wasu 'yan kallo da 'yan sanda waɗanda suka harba hayaki mai sa kwalla a wani yunkuri na tarwatsa magoya baya. To yanzu haka dai Faransar na karawa da Romania a wasan farko na gasar ta cin kofin ƙasashen Turan. A halin yanzu dai an je hutun rabin lokaci kuma babu wanda ya ci ƙwallo. Wani ɗan wasan na Faransar da ya ɗauki kofin duniya Marcel Desailly ya ce akwai matsin lamba a kansu. Faransar ce dai aka fi ba damar lashe gasar. To nan za mu kawo ƙarshen shirin. Amma zan bar ku ne da waɗannan hotuna akan rayuwar marigayi Muhammad Ali, wanda yanzu haka ake gudanar da jana'izarsa a mahaifarsa Louisville da ke Amurka. Ya rasu ne a makon jiya. Mun kwana lahiya daga nan London.